To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, taku ce Queen Amina daga nan Queen Amina TV. To a yau ina son in yi tsokaci akan wannan lamari da ya faru a Abuja jiya, inda wani ya gayyaci wata yarinya zuwa wurin shi na Abuja, da ta iso ya sanya ta a hotel, suka kwana suka tashi da safe kuma ana cikin wani yanayi sai kawai rai ya yi halinsa. To wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a mu daga nan Queen Amina TV muna roƙon Allah ya ji ƙanshi, ya yafe masa kurakuransa, amin. To ɗan tsokacin da nake son in yi akan wannan lamari shine a yadda aka wallafa hoton mamacin kwance a tsirara, an ɗan yafa mai wani abu daidai kunkurinsa. Gaskiya bai kamata ba, bai dace ba. Ana son rufin asiri a dukkan abin da ke faruwa. Babu abin da za mu iya mishi, kuma wani lokaci ma abin da ka gani ƙila akwai abubuwa da yawa tattare da shi baka san dalili ba. To yana da kyau ka bar bawa da shi da Allahnsa. Da aka ga haka nan, in an yi hoto ya kamata ya zama a hannun jami'an tsaro saboda bincike da sauransu. Amma yadda aka wallafa shi haka nan gaskiya bai dace ba. Sai mu ɗau izina gaba insha Allahu. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine mutane sun tafi da an ce wai yarinya ta je ta karɓo iPhone 16 ne. Abin da ya kawo ta kenan, tunda suka soma magana kwana biyu sun ɗan sabu, ya kira ta ta zo don ta karɓi iPhone 16. To gaskiya daga analysis ɗin da na yi ba haka ba ne. Ya Allah ko mutane sun dai raja akan haka ne don abin da aka saba yi ne, ko kuma shi mamacin ya ma wannan yarinya ƙarya. Sabida hotel ɗin kawai, ɗakin da na gani aka ce hotel ne. Ni ban ga alamun mai iya sayan iPhone 16 na zai zauna a wannan ɗaki ba. Ina ma tunanin wane hotel ne wannan? In dai wannan hotel ne, wane hotel ne wannan haka kuma a Abuja? Hotel da teburi duk ƙazuwa ta kama shi, teburi duk ƙyasfi da kankana a leda, a ce wai mai bada iPhone 16 kenan? Gaskiya wannan bai kama da wanda zai iya bada iPhone 16 ba. Sai dai in mutane ne ke faɗan albarkacin bakinsu, ko kuma in har yarinya ta ce haka nan to ya mata ƙarya. Ba wannan bai kama da wanda zai iya bada iPhone 16 ba gaskiya. Sannan ita wannan yarinya, yarinya ce ƙarama. Ina tunanin me ya kai ta cikin wannan aiki. To jama'a, ya kamata a duba, talauci ya dami mutane. Yunwa tana iya sa mutum ya yi komai. Wannan yarinya a yi bincikenta me ya sa ta je wannan. Shin rashi ne ya kai ta ta je ta bi namiji tun daga Jigawa har Abuja? Ko kuma dai shashanci ne kawai? Don akwai yara waɗanda suka lalace. To ya kamata a jawo ta a binciki me ya kai ta ga hakan, taimakon da za a yi mata a iya yi mata. Idan rashi ne a taimaka mata, in shashanci ne a taimaka mata a aza ta kan hanya saboda ta daina irin haka. To kiran da zan yi ga jama'a shine don Allah kada a tsananta ma wannan yarinya. Don yarinyar a labarin da muka samu shine da ta ga yanayin mutumin ya canzu, ita ta ruga da gudu ta kira mutane a zo a dibe shi. To zai yiwu sosai yarinyar nan ba ta da hannu a mutuwan wannan, lokaci ne dai saboda an samu ƙwayoyi masu sa ƙarfin maza a cikin ɗakin. To kun ga wa'annan ƙwayoyin kuma bugun zuciya suke yi. Ga bugun zuciya ga shi kana action. Lokaci guda dole zuciyarka ta buga kuma ka sani inda dare ya maka. Don haka yarinyar nan kada a wahalshe ta, don Allah jami'an tsaro, ƙaramar yarinya ce kuma ƙila yanayi ne ya kai ta. A gama bincike a bar wannan yarinya ta koma gida can ta ji da abin da ya dame ta kuma a taimaka mata inda ya kamata. Kiran da zan yi a nan shine maza, ku riƙa taimako saboda Allah. Kun ga kuna da wannan ɗabi'a, idan kuka ga mace cikin yanayi na buƙata.
Maimakon ku taimaka mata saboda Allah, sai ku ce wai sai kun taking advantage ɗinta, sai kun yi aikin banza da ita. Kuma kana da abun nan, wannan abu fa in ka ba da shi tsakani da Allah, ka samu lada fa. Akwai inda ma in ka shiga sarƙaƙiya, alherin wannan abun zai taimaka maka ka samu lada. Zai taimaka maka ka fita daga cikin wani ƙangi da za ka tarar wani wuri. Sai ka ga kawai sauƙi ya zo. Amma kai ba ka yi haka ba, ka ce kai sai ka yi wani abu sannan ka taimaki mutum, babu kyau haka. Don Allah ku riƙa taimako saboda Allah. Sannan ku daina shaye-shaye. Ku daina shaye-shaye. Ku nemi abin da ake inganta kai da shi. Ko a addinance akwai su. Akwai su kankana, akwai me, akwai 'yan abubuwa, 'yan abinci da mutum zai ci. Idan yana ganin yana performing ƙasa, ya ɗan taimaki kai ne, ya inganta kai ne. Ku daina zuwa kuna sayan ƙwayoyi kuna sha. Wannan ba kyau. Kun ga a hakan ne a cikin duk yana son ya taking advantage ɗin yarinyar nan saboda bai so ya taimake ta saboda Allah ba. Ya je wuce wuri, yanzu wannan yarinyar ne za ka je ka sha ma ƙwaya don kawai dai ka yi raga-raga da ita. Wannan bai kamata ba. Shi yasa duk abin da mutum ke yi, yayi a hankali saboda baka san yadda yanayi zai kasance ba. Ku daina shan ƙwayoyi, ku nemi abun inganta kai masu kyau. Ku sha in kuna ganin performance ɗinku bai kai ba. Ku daina shan ƙwayoyi ku tafi kuna yin abu da ka babu gwaji ba komai. To, sannan 'yan mata, ina kira gare ku. Duk wanda ya ce miki ki je wurin shi, to wallahi ba son ki yake ba. Mata an san mu maza ke zuwa wurin mu. Mai son ganin ki ya ɗau hanya ya zo wurin ki. Ba ke aka ɗora ma haƙƙin ki tashi ki je wurin shi ba. Ku kiyaye saboda irin abubuwan nan akwai haɗarurruka da yawa. Akwai haɗarin mota kan hanya, akwai me, akwai me. Bai kamata a ce ke 'yar gata da ya kamata a zo wurin ki kin tashi kin bi hanya zuwa wani wuri ba. To jama'a, Allah ya ji ƙan mamacin kuma ya sa mu ɗauki darasi. Allah ya sawwaƙe.